Amma Malam Ibrahim Shekarau, tun da ya bar gwamna ya zama mai yankakken baya, ko kansila bai taɓa kafawa ba. Kin gane? To Ganduje yana son ya kafa tarihi a siyasance, a ce ya bayar da deputy gwamna bayan yana ƙasa.
To, shine lissafin.
Eh, a siyasance ai credit ne a siyasance ga wanda suka san siyasa ko suke nazarin siyasa. Shi Ganduje a wajensa, Abba kada ya yi faɗuwar da ƙasa da Takai, ƙasa da Gawuna, ya je can ƙasa. In ya yarda ya wannan faɗuwar, ko gidan suna ba za a gayyace shi ba. Wani wanda zai sake sauraron Allah, ko gidan suna ba za a gayyace shi ba.
Ba gidan suna ba, kai Kai ka san gidan suna ba.
Kar ya yadda ya yi wannan faɗuwar, Salamatu. Kuma siyasarsa sannu da hankali tana nunawa cewa ciko ake da Malam Ibrahim Shekarau a siyasance.
Ciko yanzu malam sai a ciko da shi. Ciko a tudu kenan.
Ciko ake da shi. A'a, kamar mota ce ta cika, sai a ɗauko kayan ƙari. Kin gane ba?
Eh.
A yi ƙari da wannan motar. Ba ta cika ba ne asalan dan kayan ƙarin. Ƙari ake da ita. Sai ki duba 2015, Jonathan ya zo wajen Malam Ibrahim Shekarau, Namadi ya zo wajen Malam Ibrahim Shekarau, amma the worst ƙuri'a da suka taɓa samu a Kano, banda again akwai magana na gaba, shine lokacin Malam Ibrahim Shekarau da ya shiga PDP. Kin ga Jonathan faɗuwa yi.
Bai samu ƙuri'a da yawa ba.
Bai samu ƙuri'a da yawa ba. A Ganduje.
Amma aka yi masa minista ku a lokacin in ban
Eh, to ministan ya samu ƙuri'a da yawa? Ba a nan bane ma ya faɗa cikin rigiman ya ci kuɗin makamai? Ba a nan bane aka kai shi kotu? Kin ga ai duk a nan ne. Idan kika zo kika dubi Malam Ibrahim Shekarau, a Ganduje ya ɗauke shi. Da Ganduje ya ɗauke shi, faɗuwa ya ko riba ya ci? Faɗuwa Ganduje. Kin ji dai maganganun, in kika duba baya, maganganun da Abdullahi Abbas ya faɗa akan Malam Ibrahim Shekarau. Su suka amfanar da shi, shi bai amfanar da su ba. Kin gane? Idan kika zo abinan 2023, Atiku ya ɗauko Malam Ibrahim Shekarau, amma a siyasance ya ɗauka Malam Ibrahim Shekarau yana da tasiri, bai san kayan ƙari ne shi ba, ciko ake da shi. Kin gane? Kuma ya tabbata Atiku bai samu kusan abin da ya samu a 2019 ba.
A wai da ma cewa kai idan mutum na da kyau ne ake ƙara kwalliya da shi.
A'a, ba wai haka bane, kin gane?
Ba ƙara kwalliya da shi kenan.
A'a, zan yi miki wannan bayanin. A siyasance ba zai ƙara maka wani ƙuri'a ba, amma a ina Malam Ibrahim Shekarau ke da amfani? A wajen 'yan siyasa. Ita siyasa tana tafiya da propaganda. Malam Ibrahim Shekarau tsohon gwamna ne, tsohon minista ne, tsohon sanata ne. To idan ƙasashe suka ji cewa ai Gawuna ya fita ko Kabiru Gaya ya fita, amma ga wani tsohon gwamna, tsohon minista ya zo, za a yi showing da shi, za a nuna cewa eh, kaman wa, amma a ƙa'ida amfaninsa ba shi da tasiri. Kuma kuskuren da Malam Ibrahim Shekarau zai daɗa nanatawa, in ya nanata na uku kenan, cewa idan Malam Ibrahim Shekarau bai nemo wa waɗanda suka rage tsiraru 'yan gidansa ba, 'yan Allah a me yake da suna, Allah ya ba aka mu samu.
Majalisar Shura.
Eh, to 'yan Allah ya baka mu samu, waɗanda ba wani wanda zaki ɗauka cewa a wata mazaɓa ma a Kano a yaran Malam Ibrahim Shekarau yana da tasiri, babu shi. To idan baya ko saman musu makoma, su ma za su wargaje. Dole ya neman musu state assembly, musamman a wannan makauniyar gwamnati. Dole ya neman musu rep, ba ya tafi shi kaɗai yana neman minista ba. Dole ya neman musu appointment. Kin ga lokacin Jonathan ya zo, da Malam Ibrahim Shekarau da ya nemi minista aka bashi, da ya nemo wa mutanensa wasu MD ne, wasu ambassadors ne, wasu abin nan mukamai dai, da gidan nasa ya daɗa ƙarfi. To amma gidan nasa kullum zaizayewa yake, sabida baya taimakon gidan ya ginu, kansa ya fi taimako a siyasance. Sai ki ɗauko Kabiru Gaya. Kabiru Gaya tsohon gwamna ne, tsohon sanata ne hawa huɗu a jihar Kano. Amma matsalar Kabiru Gaya, da zai tsaya ya aiki zai iya tasiri.
To, shine matsalarsa.
Shine matsalarsa. Yana da local government 16. Wannan local government ɗin a siyasance yanzu in ya dawo ya haɗu da Kwankwaso, yana da background a siyasa.
Platform ɗin Kwankwaso mai ƙarfi ne a siyasance. Kowa ya hau kan wannan platform ɗin zai iya cin zaɓe a kowane yanki a jihar Kano, amma yana neman yaya za a yi ka ƙarfafi 'yan siyasa na tsakiya, wanda Kabiru Gaya da zai bi local government by local government, local government 16 ɗin nan, akwai gunda za ki iya cewa APC tana da ɗan ƙarfi kaɗan. Misali, ɗauko Kwankwasiya ce za ta ci Ajingi, Gaya, Albasu.
A yanzu haka?
A yanzu haka Kwankwasiya ce za ta ci Gaya da Garko, tana da ƙarfi a nan. Idan kika zo gunda za ki ce Kwankwasiya za ta nemi a ɗan ƙara mata ƙarfi, shine ta kai Sumaila, saboda Kawu Sumaila shi yana siyasan ɗaya bayan ɗaya. To a siyasan ɗaya bayan ɗaya, a siyasar ƙauye, Salamatu, tana da tasiri, wanda shi abin da mai yake da suna, a idan kika dubi Kabiru Gaya, kusan bai yi wannan siyasar ba.
Kabiru Gaya
To amma yanzu da zai gyara ya yi wannan siyasar, za ki same shi zai iya tasiri. Idan kika yi gaba kika tafi
Ya buga da mai sanata mai ci na kai yanzu.
Shi ma aka zo aka buga da shi, aka kai shi, shi ba ci yake ba.
Lokacin shi ma yana kan mulki.
Shi ma yana kan mulki.
Lokacin Kabiru Gaya yana kan mulki, shi ma Kawu na ƙasa, ya zo ya buga da shi.
shi ma yawwa. Idan kika tafi kika je kika ɗaura abin nan me yake da suna, Kibiya.
Kibiyar Rano.
Nan ma gidan Kwankwasiya ne. In kika ɗau, ƙwarai kuwa, in kika ɗau Rano, nan ma Kwankwasiya tana da tasiri, amma za su iya haɗuwa su yi crashing da tasirin al'ama yake Kabiru Alhassan. Idan kika zo Bunkure, nan ma za ki iya cewa Kabiru Alhassan yana ɗan tasiri a nan wajen. To kin ga can mun lissafa local government bakwai.
Bakwai.
Kusan Kwankwasiya tana tasiri. Nan mun lissafa, kila za a yi kare jini biri jini. Kin ga muna da local government 10. To sai ki tafi a Tudun Wada Doguwa. Tudun Wada Doguwa, Kwankwasiya tana da ƙarfi, jagorancinta ne yake da rauni. Duk da yanzu na ga Barista Jamilu ya dawo Kwankwasiya. In ya je ya tsaya ya aiki, saboda an gaji da Alhassan Ado Doguwa, zai iya kayar da shi, amma sai ya yi aiki tuƙuru, kar shi ma ya zama losari kamar wancan ɗan takarar na da. In ya yi aiki tuƙuru, ya samu takara, zai iya tasiri, Barista Jamilu. Idan kika kin ga muna da local government 12 kenan ko?
Eh.
To idan kika tafi Ƙaraye da Rogo.
To, wurin Sani Rogo.
Wannan gidan Kwankwasiya ne mu'abbat, wannan gidan Kwankwasiya ne.
To, shehin Kwankwasiya wannan lissafin, eh.
Kin gane? Idan kika zo Kiru, Bebeji, nan ma wajen Kwankwasiya.
Garin su wannan ɗan kai fa kace kurda bakwai ne ko kurda ne ko kurda ma?
Ai na gaya miki ai.
Me ya suna ma kace musu?
Kurdawa.
Bakwai.
Ba kurde.
Ka san ko me ba kurde fa?
Wanda baya gajiya da faɗa.
To ai shi ne kuma ka ce ai ya shehi wannan lissafin naka.
Kin gane? A'a, ki gane. Matsalar da za su fuskanta su Kawu Sumaila, in dai suka haɗa takararsu da ta Tinubu, wallahi ba wani manomi da zai zaɓi Tinubu, kuma kuɗin goro za a yi musu.
Sai dai su ware takarar su.
Sai dai su ware, kin gane? Amma in dai suka haɗe a wannan wahalar da ake ciki, wallahi ba wani manomi da zai abin nan zai zaɓe su. Shekara abin nan shekarar da ake siya A'a, ba na yi miki magana akan Kawu Sumaila ba.
Ya fara ba ɗan sahu Kawu Sumailan nan. A ana nufin duk sun raba kayayyaki sai 'yan sahu da kayayyaki.
Kawu Sumaila. Manta da wannan mutanen.
A
Manta da wannan, an raba ɗan sau, an raba menene.
Eh, da motoci.
In bai tsaya ya yi aiki ba, Kabiru Gaya ya zo, shi Kabiru Gaya yana da platform. Shi kuwa Kawu, in kika ɗau 'yan waraka da suka shiga wajen Kwankwaso ne suka warke, kin gane ba? Amma yanzu a APC ba za ki tabbatar da warakarsu ba, sai an zo an buga za ki iya tabbatarwa. To in kika ɗau Kiru, Ƙaraye, a Kiru Bebeji, wannan gidan Kwankwasiya ne.
da Bebeji.
Kwankwasiya tana da ƙarfi a nan wajen. Ki ɗauko duk zaɓen da ake yi, Kwankwasiya ce take ci. In kika ɗauko me yake da suna Rogo da abin nan me yake da suna garin wannan Jos, na manta dai ɗazu na faɗa, amma dai da Rogo, Kwankwasiya tana da ƙarfi a nan wajen. To in Kabiru Gaya misali zai tsaya ya yi aiki, ya bi local government by local government, ba sai lokacin kamfen ba.
Ya haɗa mutanen wajen, ya horar da su, zai ba Kawu Sumaila matsala nesa ba kusa ba. Nesa ba kusa ba. Wa'annan kin ga Kabiru Gaya in ya tsaya yayi aiki zai iya samun tasiri. Tambayar ki da kika yi cewa maganan deputy gwamna.
Deputy gwamna, nace hayo ana sabatta juye.
Deputy gwamna, Abba ya kasa fahimtar amfani da rashin amfani. Wannan amfani da rashin amfani a wajen mabukaci a rayuwa yana da muhimmanci. A amfani da zai ƙara wa Abba ko zai faɗi ya faɗi da nauyi, kada ya faɗuwa baƙar tasa babu nauyi. Ɗaukan Murtala Sule Garo su ya fi taimakonsa. APC jihar Kano, na gaya miki, Ganduje ya sallama wa mutum biyu ne tun kwanaki, na gaya miki, Abdullahi Abbas da Murtala. Shi Abdullahi Abbas karɓa ya iya ya danna a aljihu. Amma Murtala ya yi alkhairi, Salamatu, ya samu alkhairi, ya bayar da alkhairi, ya riƙe gwamnatin. Duk wani babban mutum a nan Kano, in ɗan siyasa ne da ya je kusan kai waƙar, in ya je wajen Murtala, Murtala yana yi masa taimako, ko yana kusa da Murtala ko baya kusa da Murtala, ko ɗan jam'iyyar su Murtala ne ko ba ɗan jam'iyyar su Murtala ba ne. Wannan alkhairin da Murtala ya yi da taimakawa da mutane Murtala ya yi yana da tasiri a ƙasa da tsakiya.
To me yasa ake jan kafar?
Abba ne ya kasa ganewa. Zargi ba tabbatar da laifi ba ne. Idan ka zargi mutum, ba yana nunawa kuma kun yanke alaƙar siyasa da shi ba. Yayin da zai baka amfani, kau da zargin nan kake, ka toshe kunnenka, ka ɗauko shi ku yi tafiya tare. Duk APC Kano ba wani wanda yake da tasiri irin Murtala Sule Garo. Bari a hana shi, ki ga APC yadda za ta fara zaizayewa.
In aka hana shi tafiya
In aka hana shi. Kuma tuntunin na gaya miki, da Ganduje da Abba ba za su taɓa shiri ba. Da Ganduje da Abba, Salamatu, ba za su taɓa shiri ba.
To saboda me yasa?
Saboda abin da muka shina wanda yake tsakaninsu. Ko zuwa wajen shugaban ƙasa da Ganduje yi, ai ana tuhuma ya farfaɗi maganganu, kuma Abban shugaban ƙasa ya tura shi wajen Ganduje, kuma ya je wajen Ganduje. Kuma har yanzu Abba bai gane meye ma'anan jagora ba. Shi jagora, Salamatu, shine wanda in fitina ta zo zai iya kashewa. Shine wanda idan abubuwa suka zo zai kira wane da wane da wane duk su Ya sulhunta su.
Ya sulhunta su. Shine jagora.
To shi Abba bai san wannan logic din ba, shi da wannan capacity.
Amma kuma ya wanke kansa Abban, tunda yace shi ba wanda yake juya shi, shine leader.
Ba wai
Yace Ganduje tsakanin su mutunci ne.
Ban ga A'a, yana nunawa cewa akwai wani abu a ƙasa tsakaninsa da Ganduje.
Kaga ya wanke kansa gurin 'yan Kwankwasiya. Da ake yi Kwankwasiya haka.
Allah! Nan gaba zaki ce na faɗa. Akwai wani abu a ƙasa. Ai sharɗan da shi Ganduje ya zo da shi, Abba ba zai iya cika ba. A ɗau Murtala, a cire Sarki Sunusi, a tabbatar musu da Sarki Aminu. Wannan sharaɗan ba zai iya ba. Amma mutane da suke cewa Ganduje ya canza Murtala ba su san siyasa ba ne. Kawo Murtala zai mori Ganduje, zai mori Gwaggo a siyasance da kuma ma'amalance. Murtala yanzu yana zama deputy gwamna, zai zama ya samu immunity.
Garkuwa.
Garkuwa. Wannan garkuwan zai shafi abin da mai yake da suna Ganduje, kuma zai shafi Gwaggo, saboda duka an kai su ƙara. Kuma in babu Murtala, wannan ƙarar ba za ta yi tasiri ba. Kin ga wannan benefit ne ga Ganduje, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a siyasance, Ganduje in ya bayar da Murtala, ya zama ba mai yankakken baya ba.
Kuma?
Eh.
Me kenan?
Yawwa, zai iya cewa tun da ya bar gwamna, aikin ga yana da 'yan majalisun jiha wajen guda 14, yana da rep, Yana da sanata. Amma Malam Ibrahim Shekarau, tun da ya bar gwamna ya zama mai yankakken baya, ko kansila bai taɓa kafawa ba. Kin gane? To Ganduje yana son ya kafa tarihi a siyasance, a ce ya bayar da deputy gwamna bayan yana ƙasa.
To, shine lissafin.
Eh, a siyasance ai credit ne a siyasance ga wanda suka san siyasa ko suke nazarin siyasa. Shi Ganduje a wajensa.